A ciki wanda ake ce masa Masihid Dajjal, yake cewa wato Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, ya sanya shi a ɗaya daga cikin mafi halakarwar mutane. Allah Maɗaukakin Sarki zai fito da Dujal, zai yi kwana 40 a duniya. Da Allah ya yaran nan magana ya bar nan gurin. Zai yi kwana 40. Kwana 40 ɗin nan da zai yi, rana guda ɗaya daga cikin ranakunsa za ta zama kamar shekara ce. Akwai ranar da zai yi ta za ta zama kamar wata, akwai ranar da zai yi ta za ta zama kamar sati. Kuma a wannan kwana 40 ɗin da zai yi, zai halakar da al'umma mai yawan gaske. Sannan kuma a kwana 40 ɗin da zai yi ya fito a cikinta, Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai fara bayyana 205. Zai fara bayyana ne a matsayin wali ko salihi ko bawan Allah, a cikin haka zai fito. Yana tafe yana tafe, zai ɗauke kansa daga cikin wannan ya zama ya mai da kansa cikin wato cikin annabawa, zai ce wa kansa shi annabi ne. Ana nan ana nan, Dujal zai kira kansa da suna ya koma Ubangiji, zai yi da'awar rububiyya. Kuma a wannan lokaci Allah zai ba shi wata irin dama ko istidraji, imar talala, zai dinga bayyanar da abin da ba zai yi ba a lokacin. Idan ana damuna ko ana zafi, sai ya mai da ita damuna. In ana damuna, ya mai da ita sanyi. Idan ya zo sai ya kalli bishiya ya ce, ke bishiya, fito da itaciya iri kaza da kaza a jikinki. Wannan abin zai dinga yi Dujal, yana yi yana yi, har sai ya janyo mutane suna imani da shi. Dujal zai nuna wa mutane aljanna a fili, ya nuna musu wuta a fili. Zai kira mutane ya gaya musu, kai, idan ka bi ni za ka shiga aljanna. Kuma zai nuna ma, yana nuna ma za ka gano aljannar sosai da abubuwan aljanna ana tarka. Kuma in ka ƙibinsa zai nuna ma ga wuta. Amma manzo Allah yana cewa wutar Dujal aljanna ce, aljannarsa kuma wuta ce. Manzo Allah ya ce zai fito daga wani gari da ake ce mar wato Isfahan ko Isfahan, wani gari ne a cikin Iran. Daga nan gurin Dujal zai fito, kuma in ya fito zai ta wannan da'awar, yana kiran mutane zuwa ga haka. Kuma Dujal, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana shi, ya gaya mana irin sifarsa. Amma manzo Allah ya tsoratar da al'umma Dujal saboda yana daga cikin mafi sharrin abin da mutane suke jiransa. Duk wani abu da ake jira wanda zai halakar da al'umma, to Dujal yana ciki. Shi yasa a wannan kwanakin da zai yi na 40, zai fito yana tafiya daga Iran sai ya nufo Baitul Maqdis. A hanya sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wato Annabi Isa. Shi kuma Annabi Isa in ya bayyana, sai isa sanadiyar kashe shi, ya fito ya yaƙe shi yaƙi mai yawa, zai jawo jagora ko zugan musulmi a fito a yaƙi Dujal. To a wannan yaƙin da za a yi wa Dujal da wannan jagorancin da zai na a yaƙe shi, to a nan gurin ne wato manzo Allah yake cewa za ka tarar da Aliyu, yaran nan magana da Allah, za ka tarar da wato bishiya ta riƙe Bayahude, ka ji bishiya ko dutse yana ƙara, yana faɗe, yana ƙwalla ƙara ko yana kira yana cewa ya muslimun ko ya Abdullahi haza kabirun.
Zai dinga cewa ya bawan Allah ko ya musulmi ko ya kai wane, taho taho ga kafiri na riƙe maka shi ka gan shi. To idan Annabi Isa ya sauka, yana sauka shi kenan zai gama da shi, zai kashe shi, sai ya mayar da duniya ta koma halin da take ciki, hali mai kyau, duniyar musulunci. To bayan tafiyar Annabi Isa in yi wafati, to daga nan kuma duniyar za ta sake rudewa. Daga nan idan ta rude, to kuma shi kenan sai a kasa, sai Allah ya dinga ɗauke nasa, yana ɗauke nasa, har sai an je gejin da a nan gurin za ka zo kana neman ina musulmi ko ina mumin yake ka rasa shi. Allah ka tsare mu, Allah kaka kai mu wannan lokaci saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai babban abu shine addu'a da neman kusanci gurin Allah. Wannan babu abin da ya fi shi muhimmanci, hasatan a wannan zamani da ake dab da busa ƙahon ko na yadda abubuwa suka zama da yadda suka koma. Wajibi ne gare mu mu yi wa kanmu addu'a na neman tsari ga baran faɗawa laifuffuka na saban Allah. Sannan na biyu, mu yi wa yaranmu addu'a don neman kuɓuta a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan akwai wata addu'a da wato Allah yake cewa shine rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Addu'a ce da duk ake so duk uba ya dinga yi wa ɗansa ita. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna. Wannan addu'ar zaka samu ɗanka ka dafa kansa lokacin da yake bacci, sai ka karanta masa wannan addu'ar. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna. Zaka dafa kansa ka tofa masa sau 7. Zaka yi masa wannan kwana 7 ko sama da haka ko gwargwadon yadda ka samu. Duk wanda yake dafa kan ɗansa ya ne masa wannan, to Allah Maɗaukakin sarki zai kuɓutar da ɗan gabaran duk fitintinin zamani da kuma abubuwan da mutane suke aikata a wannan lokaci. Shine rabbi najjini wa ahali mimma ya'maluna. Allah ka tseratar da ni da iyalina daga abin da ake aikata. Me mimma ya'maluna shine duk abin da mutane suke a wannan lokaci ko a wannan zamani. In dai na saɓan Allah ne mara kyau, ka dafa kan ɗanka ka ne masa wannan amma yana bacci, to Allah Maɗaukakin sarki zai tseratar da kai, zai tseratar da shi gaburan abin da yake na saɓo ko mara kyau wanda al'umma suke a wannan lokaci. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya tsallakar da mu da iyalinmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran musulmi. Na'am. Ice anzarahu Nuhu
والنبيون من بعده.
Face sai annabi Nuhu ya tun daga annabi Nuhu ya tsoratar da mutanensa da kuma annabawan da suka biyo bayansa. Abinda yasa aka ce annabi Nuhu, saboda shine annabi na me? Annabi na farko ko? Shine annabi mursali wanda Allah ya fara turowa zuwa ga mutane. Kuma shine annabin da ya fara samun tirjiya ga mutanensa ko? Tirjiya ga mutanensa. Ba wani annabi da Allah ya turo kafinsa ya zama mursali sai shi. Amma annabi Muhammad shine shugaban sayyidul awwalina ne wal akhirina, shine jagoran yan farko kuma jagoran yan ƙarshe. Ya jagorance su a farko kuma a je lahiran ma ya zama jagora sallallahu alaihi wasallama. To shi annabi Nuhu shine annabi mursali na farko. An ce wai wata rana zamanin annabi Isa, shikenan sai annabi Isa da mutanensa sai suke ta tattaunawa akan mutum nawa ne suka yi imani da annabi Nuhu lokacin da zai hau jirgi, sannan akwai wanda suka tsira ko babu wanda suka tsira. To ana suna ta tattauna annabi Isa da mutanensa, kawai sai annabi Isa ya ce wai mu tafi mu nemo kabarin ɗansa mana Sama, ɗan annabi Nuhu. Shikenan suka je, Ana zuwa aka nuna mar, wato dan dai i bayyana ma abu biyu. Na farko, mu'ujizar annabuwa Isa na tayar da matace, sannan kuma a baka wani karatu a ciki. Yana zuwa kawai sai ya ambaci sunansa, sai ya sama ɗan annabi Nuhu ya tashi, sai ganshi ya tashi a firgice, rabin gashin kansa ya yi fari tas. Shine sai yake tambayar Annabi Isa, kiyama ce ta tashi? Kiyama ce ta tashi? Sai ya ce masa, a'a, ya na ganka haka ka firgice? Sai ya ce, wallahi tsoro da firgicin a tashi a tsaya gaban Allah ne ya dame ni. Sai ce, to amma mu ai abin da muka sani kai saba ka mutu baka da farin gashi ko ɗaya a kanka, ya na ga gashi ya yi fari a kanka? Yace tsoron tashin ne ya sanya min farin gashi. Ma'ana tsoron zai tsaya a gaban Allah shine ya sa shi har wannan farin gashin ya fito a kansa. Sai yake gaya masa, yace mutanen da ya gani da idansa sun hau jirgin Annabi Nuhu ba su haura mutum 90 ba. Sai ya ce sai dai bayan shigan mu kila Annabi Nuhu ya ƙara wasu wanda ban sani ba. Sai ya ce masa, to kun ji, to ko ba. Shi yasa malamai suka ce mutanen da suka ba Annabi Nuhu a shekara 950 na farko ba su wuce mutum 90 ba. Sai da aka dawo sannan aka dora. Shi yasa Annabi Nuhu da ya ji haushi, ya ji haushi, ya fusata, sai ya ce Allah kowa ma, kuma ya kafa wa Allah hujja, yace rabbi la tazar alal ardi min al kafirin me dayyara. Sai ima gaya wa Allah wani sharadi, yace Allah innaka in tazarhum, Allah abinda isa nace ka kashe kowa, kar ka ƙyale kowa, innaka in tazarhum, Allah in ka bar wani guda ɗaya baka kashe shi ba, yudillu ibadaka, to ƴan bayin ma da na ɗauke su a kwale-kwalen nan, to sai ya biyo ya halakan mun da su. Kuma in ma bai halakan mun da su ba, to wala yalidu illa fajiran kafara. Yace to Allah duk wanda ma zai haifa to daga arne sai kafiri. To da ka Allah ni dai ga dalili na guda biyu, innaka in tazarhum yudillu ibadaka, in ka basu za su batar da bayinka, ko ba wanda za su haifa daga kafiri sai arni. Shine sai Allah ya gama da su. Shi yasa wasu da suka ƙaru sun ƙaru ne a lokacin da Allah ya halakar ragowar da suka yi da wannan al'umma, kuma su suka ci gaba da hayayyafa, domin kowa ne duk wanda yake cikin wannan lokacin Allah ya gamar da shi, saboda sun ƙi su imani da wa? Sun ƙi su imani da Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu ya sha gwagwarmaya, kuma dai duk rayuwar annaba haka ta taso. Ko shi Annabi Isa alaihi salam ai haka ya tashi. Ya tashi a ƙalubalen haihuwa, ko aka zarge shi, sai da ya yi maganar da ya kuɓutar da kansa, sai da ya yi magana yana zanin goyo, sannan suka yadda da shi. Ko shine kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yace ni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunta, ko awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan barran bi walidi wa lam yaj'alni jabbaran shakiyan wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Ko zalika me Isa ibn Maryam qawl al-haqq allazi fihi yamtaruna. To suna nan kusan mutum biyar ko shida da malamai suka ce akwai mutum biyar zuwa shida da suka yi magana suna zanin goyo. Akwai hadisin manzo Allah da ya ce mutum huɗu ne suka yi magana suna zanin goyo. To kuma akwai wasu hadisai da suka dinga karuwa da su. Na farko shine wato shahidu Yusuf, ko jaririn da ibawa Annabi Yusuf shaida, wanda ya ce in kana qamisu qudda min duburin fasadaqar huwa min almi kazibina. Ɗaya kenan. Sannan na biyu a cikin annabawa akwai wa Annabi Isa, shine da ya ce ni Abdullahi atani alkitaba har zuwa ƙarshe. Sai na uku wanda ya magana yana zanin goyo shine shahidu Juraiju, shine Juraiju wanda iwa Juraiju shaida. Shi kuma Juraiju bawan Allah ne mai bautar Allah. A zamaninsa kana sallah kana iya magana. Sai babarsa ta kwalla masa kira ta ce Juraiju, Juraiju. Kawai sai ya ce Allah ina sallah ga babata tana kira na. Kawai sai ya kyala baba ya ci gaba da sallah. To sai babarsa sai ta jawo shi, sai ta ce Allah kar ya kashe ta sai ya faranta mata rai da sharrin karuwa akan ɗanta. To dan ka gane kaifin bakin iyaye. Kaga a cikin ibada yake ko?
Ya kamata i samu kariya ma ta Allah kar wannan abin ya taɓa shi. Amma saboda kaifin bakin iyaye, shi yasa ake so kullun iyaye su yi wa ƴaƴansu addu'a ta alkhairi. Duk sanda ɗanka ya maka laifi, ko ka ce ɗan albarka, ko kuma ka samu wata kalma mai daɗi, kar ka dinga faɗa mar kalma marar daɗi, kana faɗe sai ta tasiri a kansa. Kuma haka aka yi, wata karuwa ta je ta yi ciki ta haifi ɗa, mutane suka yi kanta a guje, waje miki ciki? Ta ce Juraiju. Shi kuma a lokacin Juraiju bauta Allahnsa ta yi nisa, har ya fita ma daga cikin garin, ya je wajen gari ya buka yana bauta Allah. To ka san su mutan gari, wato kowa sai yi laifi su ƙyale shi, amma aka ce malami ne yayi, to nan fushin su yake karewa. Mutan gari aka to a guje kawai, Juraiju sai ga an fara rushe masa katangu. Me ya faru, me ya faru? Sai aka ce ka fake da bautar Allah, ga can to kaiwa mace ciki, ga ɗan nan ma an kawo ma. Juraiji hankalinsa ya tashi ya fito ya roki Allah a gurin. Wata ruwaya ta ce sallah raka'a biyu yana yi, sai jiya ya kalli yaron, yana kallonsa sai ya ce masa, kai wane ne babanka? Sai ya ce arra'i, sai ya ce makiyayi ne. To shi ma yana zanin goyo na uku ya yi magana. Sannan na huɗu wanda ya magana yana zanin goyo shine wanda manzo Allah ya ba da labari, ya ce wata rana wata mace tana ba wa ɗanta nono, sai ga wani mutumi ya to akan abin hawa ko doki ko alfadari, yana tafe yana taƙama, sai ta kalli wannan mai kan abin hawar, sai ta ce Allah ka sanya ɗana ya zama kamar wannan. Ɗan yana shan nono ya saki nonon, sai ce Allah kar ka sa na zama kamar sa. Sannan tana da zaune ya ci gaba da shan nonon bayan ya faɗa, sai wani ya sake towa ya wuce a cikin munin ɗabi'a, ba munin hali, ma'ana kayansa ba kyau da kaya wani irin gajiyayyun mutum haka. Sai ta ce Allah kakka sa ɗana ya zama irin wannan. Sai ya saki nono ya ce Allah ka sa ni in zama irinsa. Ma'ana shi ɗan ya san wannan mai cikar ado da kwalliyar to bai da alaƙa mai kyau da Allah. Shi kuma wanda ta raina ɗin yana da kyakkyawar alaƙa da Allah. Wannan shine na huɗu a cikin wanda suka yi magana suna zanin goyo. Na biyar shine wato Mashiɗa, ɗan Mashiɗatu, mai yi wa mai kitso a gidan Fir'auna. A gidan Fir'auna akwai wata mai kitso ana ce mata Mashiɗa. To ita Mashiɗa ta zo ta ne wa ‘yar Fir'auna kitso, sai kibiyarta ta faɗi, tana faɗuwa ƙasa kawai sai ta sunkuya za ta ɗauka, sai ta ce ina ɗauka da sunan Ubangiji mai rahama, ko kuma ina ɗauka da sunan Ubangiji na, ta faɗi sunan Allah. Sai ‘yar Fir'auna ta ce daman kina da wani Allah bayan babana? Sai ta ce imana Allah na Allahnki. Kawai sai Mashiɗa, sai ‘yar Fir'auna sai ta tashi, sai ta huce ta gaya Fir'auna. Fir'auna ya sa aka kamo ta, ya ce mata kina da wani Allah bayan ni? Sai ta ce ina da shi mana, Ubangiji na Ubangijinka. Wannan abin da ta faɗa, sai aka kunna rami, aka sa wuta, aka fasa rami, aka kunna wuta, za a jefa ta. Sai ta tsaya tana kallon ɗanta, tana tuna kuma wutar, tana so ta shiga dan ta san Allah shine guda ɗaya, amma ɗanta take tsoro. Sai ɗan ya mata magana ya ce mata wance faɗa ke ce akan gaskiya. Kawai sai ta yi daken ta faɗa, daman ɗan take tsoro, to kuma ya magana. Na biyar kenan. Sannan na shida daga wanda suka yi magana suna zanin goyo shine hadisin manzo Allah na wato gulamun nan ko hadisin da manzo Allah ya ba da labari na wanda yake tafiya koyan me, koyan wato bokanci. An yi wani boka a wani gari, sai shekaru suka cin masa zai mutu, bai da wanda zai gaje, sai ya gaya wa sarki, sai sarki ya bashi ɗan da zai zo ya koya masa bokanci. To yaron in ya to zai tafi a hanya, sai ya huce gurin wani mai bautar Allah yana jin wa'azinsa kullum. Sai ya tsaya ya ji zancen Allah, ya ji wa'azi, sai kuma ya wuce ya je gun boka. To shine a hanyar tafiyarsa wata rana yake daɗewa bai zo ba, shine sai bokan ya dake shi. Sai ya ji damuwa, sai ya zo ya gaya malamin, sai malamin ya ce idan ka je gun boka ya tambaye ka me yasa baka zo da wuri baka ce sarki da ya riƙe ni. Ka je gun sarki Ya tambaye ka me yasa baka zo da wuri, ka ce boka ne ya riƙe ni, ma'ana wannan mai koya masa tsafin ko asahir. To dai a gurguje, a tafiya ta tafiya har ya kai gejin da wato mutan gari suka yi imani da shi. Da aka yi imani da shi a ɓoye, wanda mutane suka dinga cewa amantu bi rabbil gulam a cikin hadisin ko. To shine sai sarkin garin ya sa aka kafa kowane bakin lungu, aka yi ƙatar rami, aka sa wuta. Wutar da aka saka, sai aka ce to kowanne lungu a kawo mutumin da zai tsaya, a dinga fito da 'yan layin, duk layin, duk wanda ya ce ya yi imani da ubangijin wannan yaron, saboda shi yaron da ya ƙarshe ya yi imani ne da Allah. Kuma abin da ya janyo al'umma a lokacin, ya Allah, suka gamsu da shi, kunna mana fitilunku. Abin da ya sa al'umma suka gamsu da shi shine, haskota mana kai ma. Abin da isa suka gamsu da shi a wannan lokaci al'umma shine saboda ya ba su abin da suke buƙata. Abin da ake nufi a ciki shine a wannan lokaci mutane sai wato sarki ya kama shi. Da yasa aka kama shi? Saboda ya imani da Allah. Shine sai sarki ya ce a je a kashe shi, ya haɗa zugar mutanen da za su je su kashe shi. To idan an tafi kashe shi, an je kan dutse aka je da shi, aka ce ku je ku hau dutse da shi. Idan ya ji tsoro, tun da yaro ne yana kan dutse, zai yi imani, ya sauka daga imaninsa daga Allah, ya ce ya dawo imani da sarki, to ku dawo da shi, in ya ƙi ku rugo shi. To shine sai da aka hau kan tsakiyar dutsen, sai aka ce masa yanzu to ka yadda da Allah guda ɗaya da kake faɗe ko da sarki? Shine sai ya ce shi yayi imani da Allah guda ɗaya. Sai wata addu'a ya ce Allahumma kafinihim bima shi'ta, Allah ka isar min daga sharrunsu cikin abin da ka so. To shine jirgi, shine dutsen ya jijjiga, duk suka faɗo suka mutu. To duk wanda ya dame ka, duk wanda ya dame ka, ka rasa addu'ar da zaka yi mar, to babban addu'ar da zaka yi mar shine ka dinga riƙar Allahumma kafinihim bima shi'ta. Duk wanda ya matsa maka kana Allahumma kafinihim bima shi'ta, Allah ka isar min daga sharrinsa. Ko ka ce Allahumma kafinihim in suna da yawa, ko mutum ɗaya ne Allahumma kafinihi. Amma a ruwayar hadisin manzo Allah ya ce Allahumma kafinihim, Allah ya ce Allah ka isar min bima shi'ita, da abin da ka so a kansu. To duk wanda ya dame ka kana wannan addu'ar, wallahi sai Allah ya ma maganin su. Ba kai ka zaba abin da Allah zai musu ba, shine zai zaba abin da zai musu. Ka kuma ka bawa Allah ya fi ko? Ka bawa Allah ya zaɓan ma me zai musu yafi kai ka ce kai zaka zaba. Wannan shi ma ka ta ɗauko amin yara a bayan ta, ita ma tana tsoro, sai yaron ya ce mata ta fada, ita ce akan gaskiya, sai ta fada. To na bakwai shine yaron da i magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tambaye shi, wanda suka ce ba za su yi imani da manzo Allah ba, sai yaron nan yayi shaida a kansa. Manzo Allah ya ce kai ni wane ne? Sai ya ce Muhammadur Rasulullahi. Shikenan kawai, kaga ya ba da abin da ake buƙata. Yana gama kuma bai ƙara yin magana ba sai da lokacin maganarsa ta yi. Allah ya ƙara yadda gare su baki ɗaya. Ya ce wato ba wani annabi face sai ya gargaɗar da mutanensa akan dujal. Na'am.
وإنه إن يخرج فيكم فما
Khafiya alaikum min sha'ani.
فليس يخفى عليكم.
Yace dalilin da yasa da annabawa suke ta wa'azi a kansa shine mu sani dan idan ya fito ya bayyana tsakaninmu, to ba wani abu da zai buyar mana a kansa. Ma'ana duk abin da baka san shi bai zo sai baka tsoro. Amma an gaya ma dama zai zo, akwai abu kaza da abu kaza, iri kaza iri kaza zai zo, to za ka ji baka da tsoro a kansa da yawa, ko baka da shakka ko shayi a kansa. Saboda haka manzo Allah ya gaya mana zai zo, ya ce kuma na gaya muku ku sani ba wani abu da na ɓuyan muku da shi a kansa. Na'am.
إن ربكم ليس بأعور.
Lalle ku sani Ubangijinku ba awar ba ne ba.
وإنه أعور عين اليمنى.
Shi kuma Masihu yana wato shi dujal makaho ne. E, idansa na dama shafaffe ne. Malamai suka ce na farko suka ce idan ne a tsakiya, Na biyu suka ce idan ne babu, sai gurbin idan. Na uku kuma suka ce a'a, babu gurbin idan ma, nan a shafa ike, kawai idan ne guda ɗaya. Shi sa an ga mutum da ido ne sai a ce ma me? Dujal. Duk wanda ya fito da ido ɗaya ya da'awar allantaka sunansa dujal. Kaga manzo Allah ya gaya mana shi ko? To da haka ba mu da wani fargaba da shi, kawai ya harkar sa mi harkar mu. In Isa ya zo mu taya shi me yaƙi mu kashe shi. Na'am.
كأن عينه عنبة طافية.
Kamar kai ka ce idansa wato wani jajawun abu ne.
ألا إن الله حرم عليكم
Sani hakika Ubangiji madaukakin sarki ya haramta muku a jinananku, ya haramta jinananku da dukiyoyinku.
هذا.
Kama haramcin ku na wannan rana, shine ranar aiki, ranar wace rana? Ranar babbar sallah kenan ko kuma ranar Arfa da manzon Allah ya yi huɗu ba ta hajin bankwana. Na'am.
في شهركم هذا.
A cikin wannan gari naku na Maka, a cikin wannan wata naku, lalle ya ce ku sani hakika na isar muku da saƙo.
نعم.
Manzo Allah da ya gama gaya musu saƙo ya ce ku shaida na isar da saƙon Allah a gurin ku. Suka ce me?
قالوا نعم.
Eh, ka isar ya Rasulullahi.
قال اللهم
Manzo Allah ya ce ku Allah ka shaida sau uku. Manzo Allah ya tara sahabbai ya ce na isar da saƙon Allah, suka ce eh. To sai manzo Allah ya ce Allah ka shaida, ga su sun zama shaida, sun ce saƙon da ka ba na isar, na isar. Na mu ma mun shaida manzo Allah ya isar da saƙonsa. Eh.
ويلكم أو ويحكم.
Kai can ku ko kuma kai co gare ku.
أنذروا.
Ku yi saurare, ku yi duba, kar ku dawo a bayana kuna kafirai.
بعدي يضرب بعضكم رقاب
Sashin ku ya dinga saran sashin ku.
رواه البخاري.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
ومسلم بعده.
Muslim ya rawaito bayan sa. Alhamdulillah. Ya rabbi bil Mustafa.
واغفر لنا ما مضى يا واسع
Karami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana.
مضى يا واسع الكرم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره العليم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين. الحمد.